Dama Dan Fodiyo ya ce za a yaƙi mujaddidin zamani Sharafuddini Ibrahim al-Maghribi, za a dinan masa da kafirai da fajirai da fasikai da munafukai da hasidai, su dinan masa za su kashe shi. Sai sun ɗauka sun yi nasara, sai su ji ɓul. To yanzu ya ake ciki? Sai ya ce kuma ƙasar ta dagule, ta damalmale, komai ya caɓe, ya caɓalɓale, ba kuma za a samu mafita ba sai ta hannun wannan Ibrahim al-Maghribi ɗin. To ku ga yanzu a wace tenuwa miki yanzu aka je jagaba ya jawo baya, yadda ya jawo daga gaba ɗin da tsu kai lamba sai karuwa take, wal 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 wal, farashi kawai zai hawa yake, kawai farashi ya danna maleji wal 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 wal, kuma ba a san da za a kai. To yanzu ina zai danno yiwo baya fa, in jama'a ta samu sauƙi, za ka yi masa magana a dawo ta farkin Allah? Ba za su yadda ba. To saboda haka wannan bala'i an fara kenan, ko in ce za a fara. Kila wani ya ce bakin ka ya sadu kaza, a naka dai, naka dai, ainihin kyakkyawan fata nake mana ko da wahalan ne ai za a yi kwana a da a ce to yanzu ya za a yi ne. Wani mutum ne wai shekaran jiya ya je shagon wani zai auni shinkafa, aka gaya maka kuɗi, ya ce kai cap, sai ya ce ba ni garin rogo. Sai a gaya maka kuɗi, ya ce kai garin rogo ma, ce garin rogo ma zai da yake. Ya ji shi ne wani ya ce ka sai ruwa kawai ka tafi gida. Ya ce yanzu haka za a ta zama a ƙasar nan. To Allah ya sa akwai wani buraza a kusa, ya ce Allah haka za a ta zama cikin bala'i, ya je gaba. Ya za a ce ba za a samu mafita ba? Ya za ka rinka wannan fata? To ai mafita ce ba kwa so. Shekara nawa malam zai zage yana kiran ku a dawo zuwa ga Allah, kun yi ƙiƙimai daga kun ƙi ku saurare shi, kuma in ba shi aka ba har abada. Shi ma ya ga masa irin wannan magana. Sai Dan Bodo ya ce ka je ka tambayi malamai, za su gaya ma abin da Dan Bodo ya faɗa. Yanzu Najeriya ta dagule ko ba ta dagule ba? Ka ce ni na gaya ma gashi na kasa sayan gari sai garari nake a titi, a gani ko? Amma da aka masa bayanin sai ya ce to Allah dai sauke. Ya yadda ko bai yadda ba? Bai yadda ba. To za a samu sauƙi? Ba za a samu ba sai lokacin da al'umma ta karkato. To kun gani ba, sai yake ce mana wannan kenan. Idan rahama ta same su, bi an kana zaman la min shidda, idza fariqun minhum ay jama'atun minhum wa hum min man i'tadu ibadatul asnami, su ne ne suka saba bautar gumaka. Kuma dama gumaka dai mu a wajen mu kaga ba rufaffen kai gare mu, mun san gumaka kala kala, ga sanan duk mun daɗe ana faɗa, ba sai mun maimaita ba. To ya zamo yushrikuna bi rabbihim, ya wa Allah shirka, ko su ce jagaba ne, ko kuma su ce Buhari ne, ko waye, ko dai waye, su ne wannan gumaka, ma'abuta bautan gumaka. Ka gani ko? Yace yaj'aluna lahu sharika, sai su sa wa Allah kuma shirka. Ai wane ne, ai ba dan wane ba, shi yasa muka ce tunda da muka ce jama'a zaɓuwa ne, wannan nan shine kaza, aka ki. To yanzu gashi nan Allah ya taimake mu ya hau, ko kuma kun haukace ba, shi ya hau, ko kuma haukace. An lura? To balantana ma ba za a samu ba. Duk ma wanda zai hau kafaran duniya ba su bashi ba. Ya kyauta da 'yan Najeriya bai isa ba. Ko mu ma da muke gwagwarmaya, kan mu taɓa tsammanin wai akwai wani mutum da zai hau mu samu sauƙi a gwagwarmayance, a ban mu zauna lafiya, shi ma bai isa ba. Duk wanda ya hau ma bai isa ya ƙyale mu zauna lafiya ba. A dai zauna lafiya lafiya, wata lafiyar ma gara gara kwami da ita. Wani shiru ɗin ya ga duk an shiriri ce, har gara ma a je ana kwami. Jahiliya tana ga hari wo bai kai kowa ya koma gida, ba zai zauna ya bacci ba, bai yi sallah ba, karatun Qur'ani, azumin yi wata gobe ko da yaushe. Duk inda ka ji jiniya mu'mini ake nema. To kaga ayya, duk inda ka ji guri kai ma ka ji karatun Qur'ani da salatin Annabi. Amma da an yi shiru sai ka ji kowa ya shiru. To an zama an shiriri ce gaba ɗaya ko? To in ma an ban mu haka, to malallai kuma aka zuba wani abin na cikin gida ana ta murginawa, ana ta kula, ai ta cikin murɗi a cikin gida. To kaga ai gara kwami da jahiliya ba ma ce kai kafanka ce dan da daga nan waje, yawwa, wannan ya mana ma alheri, ka gani ko? To shine da sai ke ce mana Abin da yushrikuna bi yaj'aluna lahu sharikan liyakfuru bima atainahum, saboda kawai su rufe ido daga abin da muka ba su na rahama, ko su rufe ido daga yanzu misali ba sai da ya ba mai malam Allah ya ba malam Zakzaki ba. To saboda kawai in wani abu ya dan faru ko yake, saboda su ce ai ba shi kadai ba ne, sai su samar da wani ya ce shi ma ai kaza, ai malama da kaza. Za a yi ko jahiliya takan samar da malamai har da masu zabi, har da masu zage-zage. Kaga da gaske kamar caccaka shugaban kasa kenan ka sashi akai. In baka yin irin wannan wa'azin sai a ɗauka kawai Zakzaki ne shi kaɗai mai faɗa gaskiya. Ka dinga ya ce ranka ya daɗe, zagi fa kace ce ai ni nace ka zagi, ai duk zan gaya musu ba su kama ka ba. Ya ce to shikenan ranka ya daɗe. Sai zai ya wa'azi ya tarar daga ya dinga ce ma ɗan nema, ɗan neman uba, ɗan kaza kaza, nan ku sashi aka ya rinka yi. Saboda me? Ka a bako da jagora wahdahu la sharika lahu. Sai ku riƙa ce haba, ai yanzu malamai a ƙasar nan in ka cire wane ka yanzu ba mai faɗar gaskiyarsa. Yawwa, to ka ci gaskiya. Ina da gaskiya ke faɗa cewa wani ma mai faɗar gaskiya, to ka ci gaskiya. Kuma na ban haka jahiliya ta yi shi. To akwai malaman ɗaukar hankali, yan cajin ɗaukar hankali. Kale ko saboda karkace malam ka a ce kawai wane ne tun da yake a rayuwarsa shine mai faɗa gaskiya. Yanzu ba ga an bai wahabiyawa kwangilar ƙarya da zai ba. Yawwa, yanzu kaga daga cikin abubuwan da su sai suka dawo wani lokaci da suka je suka dawo an tambaye su ya akai suka yi taufiƙin aka amsa kiransu, wanda tun da duniyar shi'a take ba ta samun irin wannan ba. Sai da ya ce al'ummar mu ta aminta da mu ba ma mata ƙarya. Ko ba ka sai da ya ce ba? Al'umma ta aminta da mu ba ma mata ƙarya. Wannan ta wuce kuma haka ne. Sai suka je aka yi abin da aka yi, mu'jiza ta Allah ta bayyana a kansu, aka je aka gani. Ya dawo cikin godiya Allah da yake wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, daga ni'imomin da Allah ya faɗi me ya faru da shi, halin da yake ciki. Sai aka ce ƙarya yake. Yanzu me ake nufi? Ya koma maƙaryaci kenan. Ya yanzu wancan magana da ya ce al'umma mu ta aminta da mu ba mu musu ƙarya, yanzu me ake so a mai mana da sai a gwada mana sai kenan. Yana ɗan zuzzuƙa ta ko? To kuma sai mu ƙyale? Sai mu yarda da wannan sassaƙar? Kuma su wahabiyan nan tun da ne ɗan gumi ɗin ne ya tafiyan nan ya zo ya haɗa musu gumi. To shine suka yi wani zama a ƙasa gaba ɗaya, suka yi zama na ƙasa gaba ɗaya a ƙasa gaba ɗaya. Sai suka tsara cewa yanzu za su ci gaba da faɗa babu kama hannun yaro da shi'a daga sama har ƙasa, tun daga federal zuwa state government da local government da duk ƙauye kowa yake. Duk inda za su yi wa'azi su zagi shi'a kawai. Yanzu na aikin suka raba kansu. Za ku ji kuma bari azumi ya zo a wajen tabsheri, in suka fara tabsheran nan. An lura? Yanzu abin da za su yi kenan bana haka suka ce. Wannan tsararren abu ne, timetable ne suka yi na wannan karan. Saboda kawai ɗan gumi ya haɗa musu gumi. An lura? To yanzu kun faɗa da shi a za yi. Ko shi a shaho ce. Ta zo wop, ta zo babban wafta. Ba a san nan gaba in ta zo wa za ta fita ba. Shi ko ba ca yi musu ba ya zama ɗan shi'a ba. Ca ya yi adalci. Adalci yake kira, to su kuma wannan ne ba sa so. Ba na ce an kawo grade 1 da 2 da mai bage da mai sabo zai yadda albaje? To shi ya ce duk a zo a zube su guri ɗaya a auna, kowa zaɓi wanda yake so. Kai wawan ina ne zaka zaɓi bage? To ya suka ce su wallahi ba su yarda da wannan abun ba. Sam kayan su ba su da kyau, wari suke, waye zai saya? Sai na kowa ya ƙare, kuma namu ba mai ƙarewa ba ne. Kaga ba su samu ciniki ba kenan. To shi yasa yanzu sun ɗora kansu duk inda zaka je, in dai mai riƙe sifika ne da sunan izala, duk wanda bai zagin shi a wannan karan to za su canza shi. A masallaci ne kake limanci, ko makaranta ce, ko dandamalin mumbarin malamai ne za a ɗora ka, to ba za a bar mutum ba sai an je yana zagin shi a iya gaya. To saboda haka kaga mu ma sai mu shiga namu taitayin. Alƙalman mu rigingimin banza za a rinƙa yi a sama, ko kuma fito da fada'il na ahal baiti da kuma maqasid ahadab na jagoran gwagwarmaya sai Ibrahim Zakzaki. Shi za mu komi difa'i za mu yi, kariya za mu ba da, za mu ba wa harka, ko me za mu yi? Me ya kamace mu yi? Kariya ya kamata mu bai harka da fito da haƙiƙanin menene hadafin Zaid, ko.
Ko zuba musu ido za mu yi ta ƙarya. To wannan dai an ba su aiki, kuma lallai sun fara daga yanzu, sun fara. Za ga wancan ɗan kaman Gombe ko yau shi ma za ga yayi magana da wannan mai sufar namun dajin na Kaduna ko mai idan yan ƙwaya, shi ma za ka ga yana daidai, kuma wasu su ga sanan kala kala a gani ko. To duk suna nan sun fara. In ce sufar arnan daji ne ke so in ce mai sufar arnan daji na Kaduna, an lura? To shi ne. To saboda haka kaga sai ya zama mun san da wannan ko. To shine da yake ce mana abin nan, liyakfuru ma atainahum, yawa saboda su kafirce abin da muka ba su. Duk wannan za su yi ne saboda ka abu malam Zakzaki, ka gani ko? Shine rahaman da Allah ta'ala ya ba mu, ka gani? Ya ce sai ce masa fa inna shirka kufranun li ni'matil najati, domin ita shirka kafirci ne daga ni'iman tserawa. Kuna cikin bala'i aka tsamar da ku, maimakon ku ce Allah ne ya tsamar da ku, sai kuma ku dan yi idafa da wani. Yace kafirci ne. Yace fatamatta'u ay taladdazu bil hayat, to aje a rayu, a more rayuwa, aje a ci duniya bisa tsinke, inji Allah. Shine fatamatta'u. Wa hadha amrun tahdidi, wannan umarni ne na ban tsoro, kamar a ce je ka yi abin da ga dama, je ka ci abin da ga dama. Mara gashi nan na gasa ma na 10,000 ne, tafi kai ta ce ka kashe kuɗin gaba ɗaya, ka dawo min da in ka yi cinikin ka cinye. Wannan da gaske ne ana son in yi ciniki ya cinye? To shi ne ake nufi da tahdidi, umarni ne na jan kunne, shine fatamatta'u, ku je ku ci duniya bisa tsinke, fa sawfa ta'lamu, za ku sani. To wannan amsar ma ta gaba ta isa. A ci duniya bisa tsinke, dan kaman Gombe, ai ita ce ake ba su, ake tara musu. Kowane gurin azalimi za a je su yi masa bauta, ya ambula musu miliyoyi, sai su yi sama da ita. To a ci duniya bisa tsinke, ka gani ko? Fa sawfa ta'lamuna indal mauti, ko da ma ba komai ba, lokacin mutuwa mutum zai gane, balantana ma tun kafin ma ya mutu. Yanzu ba ga malam Zakzaki ɗin nan ba, ita ganin suna jin bakin ciki, ya fi su iya kwalliya, ya fi su kaya masu kyau, ya fi su jama'a, jama'an ma nasa sun fi nasu wayewa da wane ne, komai nasa tsaf tsaf. In wajen wa'azi ne ka gansu kaman ya suna abin nan Juda, wanda ake zai tunanin Juda, ka san ita ce ake yawo da ita a cikin wani abu a wajen wa'azi, kamar mutum kaman Juda, a gani ko? Kaman Juda a keji, wai wa'azi zai an lura, ciro ko ciro ko. To shi ko sai fa ai tsaf tsaf can gefe shi kadai zaune a naɗe yana magana, kuma kowa ya nutsu ba hauragiya. Yawwa, to sai dai bakin ciki ya kashe ku. Yawwa, ginin Allah ne, nan gani nan bari. To sai ke ce mana fa sawfa ta'lamuna indal mauti, ay ta'lamuna aqiba, za ku ga abin da zai biyo baya tun ma nan duniya, aqibatu sayyi'ati li tamattu'ikum, saboda abin da kuke yi na cin duniya bisa tsinke ya hana ku ku nemi lahira. Ka gani ko? Am anzalna alaihim sultanan, sai ya miƙo tambaya, ko waɗannan mutanen da suke cewa shi a kafirci ne, mun mabiya Imam Ali kafirai ne, ba ahal baiti aka ce abu ba. Anzalna alaihim sultanan, mun aiko musu da wani sultani, ai hujjatin ala shirki, akan su yi mana shirka, su ce wane ma da alin duk ɗaya ne, kowa na da annabi duk ɗaya ne, mutum ne kamar kowa. Balanta ne su ce kaza da kaza da na Allah da kamar dokokin Najeriya na Allah ne, amma ta suke mana wai kafirai, ma'ana mun kafirce gwamnatin Najeriya, ba ma biyayya ga gwamnati, ko kaza kaza. Wani da ko gwamnan Katsina ne da ya taɓa ta magana cewa in shi'a ne ba taɓa neman alfarma ba a wajen gwamnati da Ƙur'ani, sai wani shugaban ƙungiya ya fito ya ce to su sun yi zaɓe ne, kaza shi yana ko haka yana da ka daga zai wani gada, su sun yi zaɓe ne, eh, yana wani irin abu da ce kai wannan ba suna ganin mutumin nan gwanda yake a gani ko. To zaɗa, to ka gani, to ka ko ta nan haka ai mun gama da arna, ai mu ba mushrikai ba ne. Allah ya riga ya mana zaɓe, inna Allah tsafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Tinubu yana daga cikin wanda aka zaɓa ko dan kun yi mijilin mijilin ko ai bai daga cikin wannan sirki, in kuma yana daga ciki to shikenan. Ka gani ko?
To shine sai yake ce mana suna da wata hujja ce ala shirki wajen hada gwama Allah abin da ya ce ai sun hada da nasu. Fa huwa ya ce ai fa zalika sultanu ya takallamu bima kanu bihi shirku, wanda a ciki sai karanta sai gani. In an tambaya ce nan ne Allah ne ya ce mu yi kaza, suna da ita bi an yaqulu bi sihhati shirkihim, ya ba su hujja akan ingancin abin da ya suke shirka. Wa idza azaqana an-nas rahama, ya ce duk yayin da muka dandana mutane rahama, shine ce ka ni'imatin wa khalasin, ni'ima ta sauka, damuna ta zo. Yanzu inda Allah zai saukar da ruwa damuna komai ya kai facca facca, an lura, ko kuma khalasun, kuɓuta daga halin da ake ciki na rashin tsaro da gwamnati ta samar take ta iban jama'a. Yanzu abin malam ya ɓaci. Yau Malumfashi na kwana ko jiya wani ɗan gari, duk wasu ƴan ƙauyuka sun kai 50 kusa da Malumfashi yanzu duk sun tashi yammacin Malumfashi jiya suke gaya min. Ƙauyuka 50 yammacin Malumfashi, duk fa yankan da duk yake, duk yankan da yake yi, amma ƙauyuka sun yanzu 50 ko jiya sun zo sun ebi, amma ɗalibai a almajirai 'yan makaranta allo aka za a kwashe. Ka gani ko? Su ɗebi in suka zo gari su ɗora mutum kamar 70. Na ce to wannan wani irin yawa suke zuwa da shi ne? Mutum 70 ba. Sai wani ya ce wallahi mutuwar zuciya ce. Na ce to amma ko lallai Allah ya raba wannan irin mutuwar zuciya. Mutum 70 ba. Yanzu barazu mutum 70 ai ba ƙaramin ture za a yi musu wanda za su tafi da su. Ko mutum 70 almajiran malam Zakzaki, in dai ba sai ne ya ce ba matsala ku bi su ba, haka kawai zo mun suka za su tafi da mu. Ya ka gani? Eh, mutum 70 ba. Amma wani abin a tasa su a gaba suna sagwado sagwado suna tafiya, an tafi da su daji su 70.
Wani ba shi kankara garuruwan ma duk ba kowa.
To ka gani, akwai wani gari da na yake isa kira ni kwanaki, shi ma ana ce masa Unwala. Ya ce sun shigo, ya kira ne yake ce ai mana addu'a mallam, wannan jiya mutanen ga suka shigo garin ga sai suka kwasan mana mata 40, mata guda 40 aka kuma zaɓa suke a cikin al'umma da suka yi imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Amma ka ji yadda ake zuwa a kwashi matan mutane, mata 40 ba, ya ce a masa addu'a. To ya ka gani irin wannan masifa da ake ciki? Amma wa duk nan yan iskan yan takafir din duk wani abin bai dame su ba, sai dai su darawa malami bawan Allah wanda aka zalunta, shine abin su zo su yi surutu a kai. Ga abin da ya kamata a ce gaba ɗaya tafsirin bana a Najeriya in za a yi, kowane malami kan ya tashi ya magana akan matsalar tsaro da yunwa da take damun mutane, musifar wahala abinci. Amma bari gaji, kowa da an kai masa madarar gwangwanin nan da yan buhunan shinkafa sa gida an aje, ca zai lafiya lau Najeriya ake raye. Wannan da na gama faɗa ɗazu, kwandam kwandam ɗin nan, kwandam kwando kwando, wanda na gama faɗa ɗazu, ai ya ce duk wanda ya ce wani wanda ya ce ana yunwa mutum biyu ne. Haka ya ce kwanan nan, daga 'yan Shi'a sai Kiristoci. Duk wanda ya ce yana fama da yunwa a Najeriya mutum biyu ne, daga 'yan Shi'a sai Kiristoci. Kun lura da wannan? Wai daga 'yan Shi'a sai Kiristoci, mu ne muke cewa muna fama da yunwa, amma shi la lau ko saboda me? An kai masa wasu 'yan buhuna ya tara a gida, ya ci shinkafa mai tsami, ya zo ya hau mambari ya ta haɗa ya ta karo yana ɓangaren masu jama baƙin ma, ko ba haka ba? Eh, yanzu da aka yi kaza Allah ya wato abin da ya iya kenan. Wai 'yan Shi'a ne kawai suke cikin yunwa. Na ce to ai wasan gudu ko ai gasar tsere ko gasar kokowa ko kuma taka fareti da 'yan agaji, mu ga zai riga gajiya da harasawa. In dai muna da yunwa, a bai gasar fareti a ga da 'yan agaji da harasawa zai riga gajiya. To kaga ta inda ya gane mutanen gabaye ne, wawaye ne, katobarai wawaye ne, gabaye ne. Saboda menene? Sun ci haramta hannun azalimai, sun zama wawaye, in suna magana wauta zalla. To wai yanzu suke su rufe ayar Allah ka a ganta ƙarara a zo abu bawan Allah. Daɗa bari mu je.